Tattaki a nan Zamfara, to tattaki ne na bayyana damuwanmu da cin mutunci da rashin tsaro da yunwa da rashin tabbas da muke da shi ga wannan gwamnati ta yanzu. Sahihiyar magana ta gaskiya, tun da gwamnatin ga ta shigo, al'umma sun ka shiga fitinar da kullum kwamma jiya da yau. Wannan abu mun yi kira, mun yi bayani, mun yi jawabi kawai watsa labaru, sun ƙi saurare. So muka ba da takardar shiga yajin aiki nan gaba in har ba a yi abin da ya kamata na cikin wannan da ake. Muka ce za a fara da tattaki na kwana 2, wannan shine yau rana ta farko. Muna godiya da haɗin kan da an samu da goyon bayan da an samu da zuwan da aka yi. Kuma wannan ba wai Zamfara ba ce kawai, duka Najeriya ce. Yau yanzu kowace jiha tana wannan protest ɗin da Abuja. Kuma protest ne wanda za mu gaya ma duniya da kowa da su shugabanni mun gaji, kuma enough is enough. Kuma idan an ka kai talaka bango, to bai fa iya tura bango. In ya dawo, ɓannar da zai yi ta wanda ya hushi ce. Kuma mun sani dukkan muna da addini. A addinance, wanda an ka ɓata mare bai hushi ba jakki ne. Saboda haka mun nuna ɓacin ranmu don a gyara. In ba a gyara ba, to za mu hito mu bayyanar da hushi. Wannan ba tsaro ƙasa ga mun sani. Mun sani ƙasa ga tana fama da yunwa. Mun sani ƙasa ga mun zaɓi mutane sun je ba mu suke wakilta ba. Mun sani mun zaɓi mutane suna alfahari da dukiyar ƙasa, suna yadda sun ga dama. So wannan dole ne mu hito mai ma duniya jawabi su sani, kuma mu tsaida wannan abu. Kuma in ba a tsaya ba, matakin da za a ɗauka gaba zai yi wannan muni. So wannan shine takaitaccen jawabi na game da wannan demonstration. Ba wai matsala ba ce ta ma'aikata kacokan, a'a, matsala ce ta gaba ɗaya 'yan Najeriya. Don ba mai ce man shi yau ɗan kasuwa ne, in ya sai yana ce riba da zai taya so biyu ɗan wannan, sai in ka sayar ka je kai ciko ne. Yau ko da gwamnatin ga ta zo 2,200 siminti yake, yau siminti ya koma 8,000. Yau ko da gwamnatin ga ta zo, shinkafa muna sayan ta 20,000 ƙasa, yau ana sayan ta 70,000 sama. Sannan litan mai yau ta koma 600 da wani abu, 700, wadda an ka isko nawa? So wannan muna da ya faɗa ma 'yan ƙasa ne da duniya su gano al'ummar Najeriya suna cikin jafa'in shugabanninsu. Ba wasu ba ne a matsalar mu illa shugabanninmu. Kullum wangana wagga ƙasa, wangana wagga ƙasa, yana abin da ya ga dama da dukiya al'umma. So wannan shine dalilin kiran wannan protest na yau da gobe. Kuma kamar yadda an ka hito yau, muna fata a hito gobe a ƙare mu yi jawabi na ƙarshe.
Solidarity, solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Victory, there is victory for all. Victory, there is victory for all. In the struggle, in the struggle for our members, there is victory for all. Forward ever, backward never. In the struggle for our members, there is victory. Africa, Africa, struggle, continue, victory.
Workers United!
Can never be defeated.
Workers United!
Can never be defeated.
United we stand.
Divided we fall.
United we stand.
Divided we fall.
Thank you.